Gaskiya ina jaje ma Najeriya gaba ɗaya. Ina jaje ma irin halinmu da yake ja mana irin waɗannan abubuwan. Wannan ruwa da tuntuni an yi abu lokacin mai gida an yi wannan ruwa kuma ya ba da taimako, amma yau da gobe wajen shekara 30 kenan. To abin da ya gashi nan dai Allah ya aiko wannan kuma ya zo. To Allah ya kare gaba. Ya kamata a yi ƙoƙari a gyara wannan dam ɗin saboda gobe kada ya auku haka nan. Akwai lokacin da a ƙauyenmu a Jere ana yin shinkafa. To sai na ɗibi shinkafa na kawo a gwamnati ta gani saboda a bunƙasa noman shinkafa, kan ce ai mu ma muna da shinkafa a ƙasa, kuma in aka bunƙasa noman nan zai yiwu. Unfortunately, wani ɗan gwamnati sai ya je sa sai aka toshe ruwan nan daga wannan Alau Dam ɗin. Sai aka toshe ruwan, kogi ne fa daman, kogi ne yana bi fa, ɗan ƙaramin kogi haka bai kai Challawa ba, sai aka toshe wannan kogin. Ina faɗa wani magana ne saboda nuna irin halin mutanen wanda bai kamata a yi haka ba. Da mai gida ya zama shugaban ƙasa sai ni kira gwamna na ce to akwai ruwa da aka toshe, maza ka je ka buɗe. Wallahi ashe toshe aka yi da gasken kuwa. Ya je kuma ya buɗe ruwan nan kuma ruwa ya zo kan shi, har yanzu suna noman shinkafa. Ka gane ko? To irin abubuwan da muke wa junanmu kenan da yake mai da mu baya. Dan Allah da Annabi a dinga taimako, a daina irin wannan hassada da baƙin ciki. Salamu alaikum. Gaskiya ina jaje ma Najeriya gaba ɗaya. Ina jaje ma irin halinmu da yake ja mana irin waɗannan abubuwan. Kuma ina jaje ma Borno. Borno gari na ne ko mutane na ne ko iyayena duka daga Borno suke. Kuma muna magana da yawa da dangin mama na, ko da safen nan mun yi magana wanda ake za a canza musu muhalli saboda unguwansu ruwa ya cinye. Kuma akan abinci, akan kuɗi da su sauransu. To da ni da yara ma muna meeting akan abubuwan da za mu ma tallafa ma mutanen can, duk da dai kaɗan kaɗan dai kowa ya kawo kaɗan ma dai za a samu da yawa ɗin. Yawwa. To ina jaje wannan ruwa da tuntuni an yi abu lokacin mai gida an yi wannan ruwa kuma ya ba da taimako, amma yau da gobe wajen shekara 30 kenan. To abin da ya gashi nan dai Allah ya aiko wannan kuma ya zo. To Allah ya kare gaba. Ya kamata a yi ƙoƙari a gyara wannan dam ɗin saboda gobe kada ya auku haka nan. Mu ƙasarmu gaskiya muna da sakaci kuma muna da ƙunci. Akwai lokacin da a ƙauyenmu a Jere ana yin shinkafa. To sai na ɗibi shinkafa na kawo a gwamnati ta gani saboda a bunƙasa noman shinkafa, kan ce ai mu ma muna da shinkafa a ƙasa, kuma in aka bunƙasa noman nan zai yiwu. Unfortunately, wani ɗan gwamnati sai ya je sa sai aka toshe ruwan nan daga wannan Alau Dam ɗin. Sai aka toshe ruwan, kogi ne fa daman, kogi ne yana bi fa, ɗan ƙaramin kogi haka bai kai Challawa ba, sai aka toshe wannan kogin. Ina faɗa wani magana ne saboda nuna irin halin mutanen wanda bai kamata a yi haka ba. Sai aka toshe wannan kogin. To sai ran da wani ya zo daga garinmu ya same ni, nake cewa kai ko malam, ko ɗan shinkafan nan ɗanye ba za ka kawo ba mu yi ɗan masa haka ko ɗan kunu? Sai ce a'a, ba ki san an toshe ruwa ba? Na ce a ban san an toshe ruwa ba. Sai ce ai kin ji kin ji kin ji. Sai na yi tunani, eh, ashe shinkafan nan da na kai a gudunmawa, ashe kuma abun haka ya dawo. To ba daman yi magana. To da mai gida ya zama shugaban ƙasa sai ni kira gwamna na ce to akwai ruwa da aka toshe, maza ka je ka buɗe. Wallahi ashe toshe aka yi da gasken kuwa. Ya je kuma ya buɗe ruwan nan kuma ruwa ya zo kan shi, har yanzu suna noman shinkafa. Ka gane ko? To irin abubuwan da muke wa junanmu kenan da yake mai da mu baya. Baya taimakon al'umma. Duk abin da za ka taimaki al'umma kana da wannan 'yancin da za ka taimaka, don Allah da Annabi a dinga taimako, a daina irin wannan hassada da baƙin ciki. To shi wannan ruwa da ya shigo ka ga ya yi wa jama'a da yawa ɓarna, ga mutuwa, ga irin ɓarna da ya ɗinna na abinci a kasuwanni, irin kamar suga da gishiri duk ka ga duk sun narke, hatsi duk sun jiƙe. To ina mutane za su samu abinci su je su dafa? Ga gida duka ruwa, ba yanda za a sa murhu. Ubangiji Allah ya kare gaba. Allah ya sa kafara a gare su mutanen Maiduguri. Allah ya sa wannan ruwa da yake ruwa alheri ne ba wuta ba, an gode Allah. Ruwa rahama ne. Allah ya sa ya wanke zunubansu da kurakuransu. Allah ya sa ya wanke wannan jini da Boko Haram suka zubar a Maiduguri. Allah ya sa Ya zame mana alheri, Allah ya sa ya zame mana lafiya da zaman lafiya da ci gaba. Allah ya kuma ya kare gaba, kuma Allah ya ɗaga mu. Kuma ina kira ga 'yan Najeriya, dan Allah kowa ya kawo ɗoki, ba yawa ba kaɗan, kaɗan kaɗan zai taru zai yawa. A kama mutanen Maiduguri ɗoki, dangin uwata da dangin ubana da dangin Annabi duk suna can. Ubangiji Allah ya taimake su, taimake mu duka, Allah ya taimake mu, taimake su. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya taimaki Najeriya. Allah ya mana albarka.